Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar L'Actualité, wacce ta taɓo labarin tarzomar da ta ɓarke bayan fitar da sakamakon zaɓe. Jaridar na cewa ya kamata a baiwa ƙasa muhimmanci fiye da komai, domin kwaɗayin shimfiɗa tsarin mulki irin na adalci da gaskiya don tabbatar da tsaro da zaman lafiya ya sa 'yan Nijar suka rungumi demokuraɗiyya, ba wai don ta raba kansu ba bayan gudanar da zaɓe. Ƙalubalen da ake fuskanta a yau a wannan ƙasa sun fice matsayin da 'yan ƙasa za su raba kansu haka kawai. Sabili kenan ya zama wajibi kowane ɗan Nijar ya maida son zuciya share ɗaya domin tunkarar matsalolin da suka addabi Nijar. A haka ƙasar za ta ƙetare kowane irin siraɗi, in ji L'Actualité. Jaridar Le Nouveau Républicain na cewa rigingimun zaɓe wani baƙon abu ne da ya samu gindin zama daga lokacin da PNDS Tarayya ta ɗare karagar mulki. Lamarin da ke zama babbar barazana ga ɗorewar ayyukan da 'yan Nijar suka gudanar don kafa demokuraɗiyya a tsawon shekaru 30. A yau an kai inda za a ɗora wa mutum bindiga a ka saboda zaɓe, ko kuma a yunƙura hallaka malaman zaɓe domin su ba da dama a cika akwatunan zaɓe da ƙuri'un ƙarya, yayin da wasu ke rubuta rahoton ƙarshen zaɓe na ƙarya saboda ana son a ƙirƙiro sakamakon da ko kaɗan babu gaskiya a tare da shi. Sai cin hanci da ya yi katutu a sha'anin gudanar da zaɓe. Jaridar ta ce dukkan abubuwan da 'yan gurguzu suka sha ƙorafi a kansu a can baya, a yau ana maimaita waɗanda suka lullunka su, abin da wasu masu sharhi ke cewa alama ce da ke nunin demokuraɗiyya ta shiga halin ni'yasu a wannan ƙasa. Jaridar L'Enquêteur ta ce kamfanin Summa ya samu kwangilar gyaran hanyar Dogon Dutse zuwa Konni a kan kuɗaɗe sama da miliyan 66,000 na sefa, irin abin da 'yan magana ke cewa gyaɗar dogo, wato sama ɗaya ƙasa ɗaya. Jaridar ta ce a cikin shekaru ƙalilan na mulkinsa, Shugaba Isuhu ya matuƙar buɗe wa kamfanin Summa hanyar samun maƙudan kuɗaɗe fiye da kowane shugaban ƙasa a yankin Afirka ta Yamma, kamar yadda ya baiwa kamfanin kwangilar bankwana domin gyaran hanyar Dogon Dutse zuwa Konni mai tsawon kilomitar 140 kacal. Jaridar ta ƙara da cewa a waɗannan shekaru kamfanin Summa ya yi kane-kane, ba kamfanin da ke samun kwangilar manyan gine-gine sai Summa, a ɗauka daga ayyukan hanyoyin zirga-zirga zuwa na filayen jiragen sama da ayyukan fitar da ƙarfen zinare zuwa waje. Wato dai a yau idan akwai wanda zai ji ciwon sabkar Shugaba Isuhu daga karagar mulkin Nijar, baya kamfanin Summa na ƙasar Turkiya. Jaridar Le Monde Aujourd'hui na cewa ko ma waye ne ya ci zaɓe a tsakanin Bazoum Mohamed da Muhammad Usman, nan da wata guda kacal Shugaba Isuhu Muhammadu zai yi bankwana da kujerar shugabancin ƙasa bayan da ya yi wa'adi biyu na mulkinsa. To sai dai wani abin la'akari shine cewa akwai alamar shi zai zama shugaban Nijar na farko da ya gaza tsara zaɓen da ya samu karɓuwa daga dukkan ɓangarorin siyasa. Sannan akwai yiwuwar ya zama shugaban ƙasa na farko wanda ya shiɗe daga mulki ya bar 'yan ƙasa cikin yanayin rarrabuwar kawuna. Sai fa idan zai yi amfani da wata gudan da ya rage masa don kusantar da 'yan siyasa. Jaridar Niger Inter Hebdo ta bayyana cewa Muhammad Usman ya shiga halin tsaka mai wuya bayan zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa.
Jaridar ta ce al'ada ce a ƙasashen Afirka duk wanda ya sha kaye a zaɓe kan yi ƙememe ya ƙi aminta da faɗuwarsa. Duk da yake ana yi masa shaidar cewa shi ɗan dimokuraɗiyya ne mai mutunta dokokin ƙasa, a wannan karo alama Muhammad Usman ya kaucewa hanya saboda yadda ya yi watsi da sakamakon hukumar zaɓe, ya kuma bayyana kansa da kansa a matsayin wanda ya lashe zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa na ranar 21 ga watan Fabrairu. Lamarin da ya sa a yau hankalin 'yan Nijar ya karkata wajen Muhammad Usman don ganin yadda zai yi a ranar da kotun tsarin mulkin ƙasa za ta yanke hukunci a takaddamar da ke tsakaninsa da Bazoum Muhammad. Gashi kuma tsohon shugaban ƙasa wanda ya zame masa wajibi ya rungumi ƙaddara a maimakon tayar da hatsaniya. Jaridar Le Canard en Furie na cewa ta tabbata a fili hukumomin Nijar na ci gaba da bin bayan Hama Amadu don cimma wata manufar siyasa a kansa. A bayyane ake gane alamun ƙiyayyar da masu mulki ke nuna wa Hamma. Misalin yadda ministan cikin gida a washe garin ɓarkewar tarzomar watsi da sakamakon zaɓe ya ce Hama Amadu ne ke da hannu a wannan al'amari, wai kuma duk karatunsa a maimakon ya ce ana zargin Hama Amadu, kai tsaye ya ɗora masa laifi, sai ka ce shi ne procureur. Jaridar ta ce ministan cikin rashin sani ya ƙara da cewa Hama Amadu ya gudu a ranakun zanga-zangar da aka yi fama da ita, alhali yana nan ya mai ba inda ya je. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun na wannan mako kenan, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.